أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444, wadda kuma shine zo daidai da 21 ga watan goma miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari. Mun karanta hadisi ɗaya a cikin babi na 77, babu kullil yatimi kal abir rahim, babin da yake karantar da mu ana so ka zanto wa maraya kaman mahaifi wanda yake matuƙar jin kai da tausayin ɗansa. Za mu tashi hadisi na biyu, shine hadisi na 139. حدثنا موسى قال حدثنا حمزة بن نجيه أبو عمارة قال سمعت الحسن يقول. Abu Umara yake cewa yaji Al-Hasan yana cewa laqad ahittul muslimina, ya ce haƙiƙa na samu zamanin musulmai, na samu wani zamani na musulmai a baya wadda sukan saurari kuka na wadda suke da marayu a cikin gidajensu. Na saurari, na halarci zamanin da nakan ji mutane a cikin gidajensu sukan yi shela cewa iyalansu su ba da kulawa ga marayu, iyalansu su ba da kulawa ga maƙwabtansu, iyalansu su ba da kulawa ma miskinai. Har ma sukan nuna wa iyalan nasu cewa wannan maƙwabtan namu, wannan marayun da kuke kallo a cikin anguwanninmu, wayannan miskinan da suke nema abin da za su sa abinci a bakinsu, ɗan tuwon da suke nema su saka a bakinsu, su wayannan magidanta suna nuna musu cewa ciyar da wayannan miskinan da marayun da maƙwabtan sun fi fifita shi akan ciyar da su karan kansu iyalan. Mun gane wannan? Yace to Alhassan ya ce ni na ga wannan zamanin, Alhassan al-Basri ya ce ni na ga wannan lokacin, kaga yana daga cikin tabi'ai, ya ce na ga wannan lokacin, amma yanzu kuma saboda zamani ya fara canzawa, duniya ta fara lalacewa, sai aka wayi gari lokaci ya canza, mutane ba su fifita marayu da ke tare da su, ba su fifita makwabta da ke tare da su, ba su fifita miskin da ke tare da su akan iyalansu, akan mutanen gidansu. Sai zanto abin da suka sani shine iyalansu, makwabtansu, a iyalansu, ƴaƴansu da wadda suke gidajensu. Amma maraya can ya maryarge masa, miskinai can matsalar su ce. An gane ai, makwabta ba su da shi, can ma matsalar su ce. Alhassan al-Basri ya ce a wancan zamanin mutanen kuma sukan yi haka ne su fifita bukatun makwabtansu da marayunsu da talakawa da ke tare da su dan neman akan iyalansu, dan neman yardan Allah, ba wai sai dan wata manufa ba ne. Sai ga mutum yana cewa in kun zuba abinci ku aika gidan makwabta, in kun zuba abinci can gida akwai maraya ku aika musu, in kun zuba abinci akwai wani a shagon nan miskini bai da abin da zai ci ku aika masa. Sai ya fara gabatar da wayannan kafin ya zo kan to in sun samu gaba ɗaya, sauran a zuba wa yara, sauran a zuba mana, sauran a zuba wa mata. Kuma suna yin wannan ne dan neman yardan Allah, ba wai saboda manufa ba, kawai dan su samu yardan Allah. Su san Allah madaukin sarki ba zai bar su ba.
Shine yake cewa na ga wannan zamanin, wa inna rajula minhum, ya ce na ga mutum a cikin wayannan mutanen na gani a baya, la yusbihu fa yaqul, zai waye gari da sassafe, gari yana wayewa safiya duku duku, sai inji yana shele yana cewa ya ahliya, ya ahiliya, ya iyalaina, ya ahliya, ya iyalaina, ya ahliya, ya iyalaina, yatimakum, yatimakum, ku kula da marayun da ke makwabta da ku, ya iyalaina, ku kula da marayun da ke kusa da ku, ya ahli, a wata riwaya ya ahliyahu, ya iyalaina, kamar Tabarani tace ya ahliyahu, ya ku iyalaina, a wannan riwayar ya ahliya, ya ku iyalaina, ku kula da marayu, ku kula da miskinai, ku kula da makwabtanku. Sai ya ce jarakum, jarakum, makwabtanku ne, makwabtanku ne. Wa usri'a bi khiyarikum, ya ce sannan mutuwa ta yi gaggawan ɗauke zaɓaɓɓu da ke cikin ku. Wannan Hausar da yanzu kake ji ana faɗa cewa na kirki baya daɗewa, tun zamanin sa Hassan al-Basri ana faɗa kenan. Wa usri'a bi khiyarikum, Allah madaukin sarki ya ɗauke zaɓaɓɓu mutanen kirki na ƙwarai a cikin ku da wurwuri, duk sun riga sun ƙare. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam su suke irin wannan alkhairin, su suke irin wannan falalar, sun riga sun ƙare, mutuwa ta ɗauke su. Wa antum kulla yawmin tardhuluna, ya ce amma sai gashi ku kuma an waye gari a kullun ci baya kuke yi, ƙasa kuke ƙara komawa, saboda ba kwa fifita buƙatar wasu akan buƙatar ku, musamman marayu da talakawa da maƙwabta. Su kuma a zamanin da wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim haja, kasasa shine haja, da haka sukan fifita buƙatar ɗan uwansu koda suna cikin matsatsi. Zaka samu sahabi yana da buƙata, yana da larura ta kuɗi, amma idan ya ji wani ɗan uwansa sahabi yayi magana bayi da shi, to sai ga ya ɗauki abin da yake da shi ya ba wa wannan sahabin. Shine wa yuthuna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Khasasa shine haja. Da haka wannan da buƙata, shi ma fa yana da buƙatar, zai yi buƙatar sa ma ta fita ka, amma idan ka masa kuka ko ya kana da damuwa, sai shi ya haƙura tashi buƙatar, sai ya ɗauka ya baka, saboda baya so ya ga ɗan uwan shi a cikin damuwa. To amma yanzu fa da ya zama kaina kawai na sani, ya ce gashi nan kullun sai ci baya kuke yi. Wa samitu yaqul, Abu Umara yake cewa kuma na ji Al-Hasan Al-Basri yana cewa wa idza shita ra'aytahu fasiqan yata'ammaqu bi 30 alfan ila an-nari. Yace kuma idan ka so shi wannan mutumin da yanzu baya taimakon marayu, baya taimakon miskinai, baya taimakon makwabtansa, kan shi kawai ya sani, ramun kura daga ke sai 'ya'yanki, ya ce zaka same shi yana gaggawa a cikin lamarinsa, yana jan mutanen da sun kai 30,000 ma zuwa wuta. Malahu ya ce to me ribarsa, me ya kai shi ga haka? Mutum ne zaka samu yana da dukiya amma bai yin amfani da dukiyar wajen aikin alkhairi. Idan yanzu ka zo ka ce matarka ta haife, taimaka ma da 30,000 ka siya ragon suna, ba zai baka ba. Amma idan ya je teburin giya, ya yadda ya siya wa wani mashayin giya giyar 50,000 ya sha saboda aikin shi ne. Ko muna ganewa? To da haka shi yasa yake cewa gashi nan za ga fasiki ne, yana yin gaggawa cikin al'amuransa na sabon Allah. Qatalahu Allah, ya ce Allah madaukin sarki ya tsine masa. Qatalahu Allah shine Allah sarki, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Ba'a khalaqahu min Allah bi thamani anzin, ya siyar da abin da ya kamata ya rabauta a wajen Allah na aljanna da jin daɗi da duk morewa, sai da kayan da suke lahira na jin daɗi da ɗan wani abun duniya ɗan ƙanƙani da yake gani a hannunsa. Duk arzikin da mutum yake gani ya mallaka, idan ka kwatanta da arzikin da ke wajen Allah, bai kai a sa allura a cikin teku ba. Da haka zama ya saida abin da zai ribata a wajen Allah da ɗan wani abu ɗan kaɗan na duniya. Idan kana ganin yanzu kana ɗan numfashi, kana ɗan jin daɗi, kana ɗan morewa, Allah ya baka dukiya, rayuwar da za ka yi a cikin rayuwar da za ka yi a cikin kabarin an kwatanta bai kai 1 bisa 1000 ba. Kun yarda? Malaman tarihi suka ce akwai ƙasashen da a yanzu haka abinan bincike Tarihi ya nuna cewa sun kafu sama da shekara 10,000. Garuruwan na nan irin su Faris, irin su Rum, ina nan 10,000 suna nan. A wayannan garuruwan ka san dai a lokacin da suka kafu mutane sun rayu a wajen ai. Mutanen da suka rayu suna nan ko sun mutu? A wani lokaci? A wancan lokacin ba? Har yanzu ba tashi kiyama ba. Idan yanzu mutum shekara 80 yayi ko shekara 100 yayi, in ka cire a cikin shekara 7,000, in ka cire shekara ɗaya ɗaya an samu ɗaya bisa nawa ne? 1 over 70. Kuma yanzu duniyar ma bata tashi ba. Har yanzu a gaba akwai labarin su Yajuju wa Majuju, su Dujal, su waye, duk suna na su Mahadi, duk suna na suna zuwa. Wanda ana maganar su Mahadi sai muna ganin a shekara 1000 wani abu ne a gaba mai zuwa. Shi yasa yake cewa ɗan adam sai ga ya saida jin daɗin da ya kamata ya mora a lahira da morewar da ya kamata ya yi da ɗan wani a kaso, ɗan wani kuɗi da ya samu, ɗan wani abinci da kai ya ɗan kaɗan na duniya, wanda ya shafi rayuwarka, shekarun da za ka yi, ya shafi abin da ka ci, ya shafi abin da ka sa. Shi yasa a ranar lahira za a gane duk wani mutumin da bai daure ya bi Allah ba, ya wa kansa mummunar asara. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lokacin da aka gama hisabi, ƴan wuta suka tafi wuta, ƴan aljanna suka tafi aljanna. Manzo Allah ya ce za a kawo mutuwa a surar rago, a sa ta tsakanin aljanna da wuta, a yanka ta. Allah sai ya ce ahlul janna, ya ku tawaga aljanna, khuludun bila maut, ku rayu dindindin babu mutuwa. Ya ahlan nar, ya ku ƴan wuta, khuludun wala maut, ku rayu babu mutuwa. Can ku rayu a aljanna babu mutuwa, nan ku rayu a cikin wuta babu mutuwa. Sai a jawo murfin wuta kirf sai a rufe shi. Daga su a cikin nan, daga su sai Maliku mai gadin wuta. Riwayar Abu Ya'la, Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, na daga cikin abin da za a wa ƴan wuta azaba har da wannan kudajen da kake kallo. Su kudaje ba suna cikin wuta, su suna cikin wuta amma ba azaba ake musu ba, suna zama azaba ma ƴan wuta ne. Su ma kansu azaba ne. Kuma kudajen kada ka yi tsammanin irin kudan da zai taba kai yanzu ka ji babu komai, in wuta, kudan wuta aka ci. Duk wani abin da kake zai tayar ma hankali. To yanzu idan aka ce a wutan nan ka yi shekara ɗaya ma ai ka shiga bala'i. Yasa yake cewa zaka sa mutum ya saida rayuwarsa lahira gaba ɗaya da ɗan wani abin duniya ɗan ƙanƙani. Wa in shi ra'aitahu, idan kuma ka so ma ka iya ganin wannan fasikin mudayyi'an, mai wulaƙanta dukiyarsa, mai almubazzaranci da dukiyarsa, mai lalata dukiyarsa, murbadan fi sabili shaitan, yana ciyarwa a tafarkin shaitan. In dai a layin shaitan ne ya yadda komai zai yi, amma in dai ba layin shaitan ba, ba zai yadda ka taɓa dukiyarsa ba. Shekaran jiya ne ke ban labarin wani bawan Allah, aboki da aboki ne aminan juna. Wannan abokin da wannan abokin, wannan mazinaci ne, wannan mutum a misali nake bara. To ɗayan mazinaci, ɗayan kuma kamar mutumin ƙwarai, mutumin ƙwarai haka shi din kamar mutumin ƙwarai. To idan aka tafi hotel sai ya ce masa, in zaka nemo mace zan biya ma kuɗin zinan, amma idan ba zina zaka yi ba, kai da kuɗi na faufau ko naira 50 ba zan baka ba. To shi wancan sai yake wata dabara, sai ya samu yarinya siliki su yi ciniki su yi komai. Idan shi wancan ya shiga ɗaki da tashi fasikar, shi ma ya shiga ɗaki, sun shiga sai su raba kuɗin, ya bata rabi ya riƙe rabi. In wani ce sun gama abunsu sun fito, shi ma ya su fito kamar sun yi. Kun gane karatun ai? Yanzu yunfiqu fi sabili shaytan, ya iya baka dan Allah amma ya baka ka saba wa Allah. To ya ce akwai irin wayannan mutanen. Wannan fa kar ka manta maganar nan Al-Hasan al-Basri yake shekara 1400 da wani abu. In ka zo yanzu zamani sai ga abin kaman ma a zamanin mu ne yake magana. Allah ka tsare mana imanin mu. Hadisi 140, حدثنا موسى قال حدثنا سلام بن أبي مطيع عن أسماء بنت بن عبيد. سلام bin Abi Muti' malamai suka ce yana daga cikin mutanen garin Basra, ƙasar Basra. Sannan a rayuwarsa yayi fice da son wata ibada wa ya ce aikin hajji. Yana matuƙar son aikin hajji a rayuwarsa. Shi duk shekara sai ya taka da ƙafarsa daga garin Basra ya tafi aikin hajji garin Makka.
Da kafarsa kowace shekara sai ya je shi. Allah masarki sai ya masa wanta goma shi. Yana hanyar tafiya garin Makka zai je aikin hajji, Allah ɗauki rayuwarsa. Kaga yub'athu kullu abdin ala ma mata alai. Duk aikin da ka mutu kana akan shi za a tayar da kai. Shi yanzu ya mutu zai tafi aikin haji, zai tashi cikin masu labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, a cikin masu aikin haji zai tashi. Duk shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani sahabi yana kan taguwarsa sai ta tutsu da shi. Da ta tutsu da shi sai ya faɗi ƙasa ta baya, wuyan shi sai ya karye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku sanya mishi, ku mai wanka, ku sanya mishi tufafansa, kada ku sa masa turare, duk abin da mai aikin haji ba a sa masa kar ku sa masa, saboda yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, ranan kiyama za a tashe shi yana kan yin aikin hajjin sa. Malamai suka ce idan ka tashi a cikin tawaga a ranar kiyama, kana ganin tawagar da aka tashe ka yana nuna maka ina zaka je ka ne. Shi yasa aka ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumar. Tawaga tawaga ne, tawagan masu azumi, tawagan masu sallah, tawagan masu aikin haji, tawagan masu karatun Qur'ani, tawagan masu kaza, nan kuma tawagan yan caca, tawagan yan Najabet. Kowa da layi, tawaga tawaga za a shiga yi. Ba wai kai kadai za ka tafi ba, a tawaga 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 ne. To shi yana son aikin hajji a rayuwarsa. Qala Tusallam bin Abi Mu'ti yake cewa qultu ibn Sirin, ya ce na taba cewa Ibn Sirin yana daga cikin malaman da suka kware a fassarar mafarki sosai sosai fa. Dan shi ya rubuta tafsir al-ahlam ma juz'i guda ɗaya haka babba, tafsir al-ahlam na Ibn Sirin, yana daga cikin yantattun bayi na Anas dan Malik. Kaga yayi karatunsa sosai a lokacin da yake ƙarƙashin Anas dan Malik. Malamai suka ce an haife shi shekara 2 ya rage Sayyidina Usman ya gama mulki. Kenan saura shekara 2 Sayyidina Usman ya gama mulki aka haife shi. Su a wancan lokacin fa ka zama bawan sahabi riba ce. Saboda kana bauta kana kwasan karatu, kana bauta kana kwasan karatu, haka suka rayu. Yake ce masa indi yatimun. Shi Asma bin Ubaid ya ce na taba cewa Ibn Sirin a wajena, a tare da ni a gidana akwai maraya dake hannuna. Qala Ibn Sirin sai ya ce masa isna bihi ma tasna'u bi waladika. Yace duk abin da ka san zaka iya wa ɗanka na cikinka da ka haifa, ka wa wannan marayan. Idribuhu ma tadribu waladaka. Duk abin da ka san idan ɗanka yayi ya cancanci ka sa hannu, ka sa tsimagiya ka zane ɗanka da shi, to shi ma wannan marayan ya halatta ka masa wannan bulalar. Duk abin da ka san idan ɗanka yayi ba za ka ɗauki hannu ka dake shi ba, ba za ka sa bulala ka zane shi ba, to kada ka ɗauki bulala ka daki maraya, saboda amanar Allah ce a hannunka. Sannan malamai suka ce me yasa aka ba da dama ka zane maraya idan yayi laifi? Ana dukan yaro da maraya da ba maraya ba ne saboda tare barna da ta fita dukan muni zuwa gaba ne. Misali yanzu idan ka ajiye naira 10 a ƙarƙashin littafin nan, yaro sai ya zo ya zare 10, kuma shi kaɗai shigo ɗakin, sai ka ce ya ɗauki 10 a nan, sai ya ce ba ni ba ne. Yanzu laifi nawa yi? Biyu. Da wani da wani? Ya yi sata kuma ya yi ƙarya. Kaga yanzu ya saci 10, ka ce to shikenan shikenan, in ma kai ne kar sake. In ka bar shi yanzu gaban ka aje 100, me zai yi? Zai ɗauka, kuma zai sake ma wata ƙaryar. To malamai a nan suka ce zaka zane shi ne, zaka masa bulala ne dan ka tare wata barna wadda tafi ɗaukan 10 nan da wannan ƙaryar a gaba. Mun gane karatun? Musulunci ya ba da tsari wajen dukan yaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ba haddi za a yi a musulunci ba, kowaye ba a yadda ka masa bulala sama da ƙwaya 10 ba. In kai bulala 1, 2, ka je 8, 9, sai ka tsaya. Duk yadda yaro fisatar da kai, ka masa 1, 2 ku zuwa 9 shine gejin ka, sai ka tsaya. Haddi ne ake da bulala sama da 10. Da haka kana yin wannan ne dan ka gyara shi. Sa dukan da kake wa maraya, zane shin da kake yi, ba kana masa a baka son sa ba ne, kana masa a kana son sa ne, dan kana son gyaruwar sa ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa kai a karan kanka ma kana ba ka irin wannan misalin ai.
Yanzu misali, idan cikina yana ciwo, ina gudawa, zan ɗauki Flagyl ba? Akwai ɗaci ko ba ɗaci? Raina baya so ai. Ko kuma a dafa min darbejiya nan ina shawara. Haka za ga mutum ya kafa kai yana sha yana alhamdulillah, mun gode wa Allah ala kulli hal. Ya sha maina ya gode wa Allah. Yanzu ya yadda ya sha mainar a yanzu, saboda in bai sha mainan ba zuwa gaba wata illa za ta faru da tafi ɗacin mainan ɗaci. Idan yanzu kansa ta kama yatsanka nan, kansa ta kama yatsanka nan, sai likita ya ce maka ya kamata a yanke zuwa nan. In ka ƙi yadda, wata mai zuwa an ka ƙara komawa gaban likitan zai ce to bayan sai an yanke nan. In ka ƙi yadda zai ce an yanke nan. Kada ka za ga cewa abin da ya dace shine ka bari a yanke ina. Dan saboda in ba haka ba za ta cinye ka duka ko? Yace to kai kanka ma haka yana faruwa da kai. Kana wa kanka wani abu na horo da baka so dan ka tare wata barna a gaba. To idan har maraya yayi abin da ya cancanci bulala, ya halatta a musulunci ka zane shi, ya halatta ka masa bulala, amma bulalar da ka san zaka iya wa ɗanka na cikinka da ka haifa. Irin furejar dukar, irin adadin dukar, a irin abin da ya kai in zaka riki ɗanka to ka riki maraya a kai. Ba gata ba ne kaga yaro an kawo shi maraya yana gidanka, wai duk abin da ya mata ka za ta faɗa ki ce ke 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 ƙyale shi, ba a masa faɗa. Kuma kai ma zai ba za ka riƙe shi ba, wallahi ba gata ba ne. Marayu diyo a haka suka lalace. Ba a dukan shi, ba a marfaɗa, wai shi maraya ne. Wannan sai yi taking as an advantage, sai ya lalace gaba ɗaya. Ba gata ka masa ba. To shine yake cewa ka dake shi irin dukan da kake wa ɗanka. Sannan wani mutum ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya manzon Allah, ina da maraya a gidana, shin zai yi in dake shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ƙwarai da gaske, amma a irin abin da ka san idan ɗanka ya yi maka laifi kana iya dukan ɗanka a kai, a irin wannan zaka daki maraya. Abin da idan ɗanka ya ma tsawatarwa kake masa, shi ma maraya ka mai tsawa. A irin abin da idan ɗanka ya yi abu nasiha kake mar, to maraya maka mai nasiha. Amma abin da ka san ɗanka ya yi zaka iya dukan ɗanka, shi ma maraya ka dake shi. Babi na 78, babu fadlil mar'ati, babu abin da zai karantar da mu falalar mace idza tasabbarat ala waladiha, idan ta yi haƙuri, ta zauna, ta ƙi yin aure, ta juri zama don ta kula da marayunta da mijinta ya mutu ya barta da su, walam tuzawwij, ta ƙi yin aure. Mace mijinta ya mutu ya barta ga yara marayu, idan ta ce za ta yi aure a karan kanta haka ta tafi gidan miji, za a wayi gari rayuwar waɗannan yaran ta tagayyara. Mun gane? Za ta tagayyara. To sai ta haƙura da yin aure don ta ba wa marayunta tarbiyya, ta ba su kulawa, ta ba su duk abin da suke buƙata a rayuwa. Wannan fa kar ka manta, ana maganan nan fa tun a zamanin manzon Allah akwai masu imani, ba a yanzu ba. Idan mace mijinta ya mutu ya barta da yara uku, huɗu, biyar, babanta sai ya ce ki zauna a gidan baban nasu, duk taimakon da ya kamata za mu dinga aika miki. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A karatun Muwatta na baku labarin wani kes da wani ya kawo mana a nan. Wallahi malam, mu roki Allah madaukin sarki bayan mutuwar mu Allah ya riƙe mana zuriyar mu. A cikin gari ne mutum ya mutu ya bar matansa guda biyu. Ɗayar tana da 'ya'ya manya hakan nan, sai suke fita su yi sana'a su kawo uwarsu abinci. Akwai amaryar baban, 'yarta ɗaya a duniya. Yaran in suka kawo abinci sai ba sa ba wa amaryar babansu mai yarinya ƙwaya ɗaya. Yarinyar nan ta dame ta da kuka, babu abinci, ba yadda za ta yi. Mamar da ta rasa yadda za ta yi, sai wani makwabcinsu haka sai ɗan gwada neman ta da fasikanci. Wallahi a kan ta siya wa ‘yarta abinci, ta je ta ba da kanta aka yi fasikanci da ita. Kun gane karatun nan? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun a zamanin manzon Allah, manzon Allah yake cewa idan mace ta zauna dan ta kula da ƴaƴanta, ta kula da tarbiyyar ƴaƴanta ta layin da shari'a ta bata dama, ta yi sana'a, sana'ar hannu ne, ta yi siya da siyarwa ne, ta yi abin da duk shari'a ta yarda da shi, ta rufa wa kanta da ƴaƴanta asiri, ta ƙi yin aure don rayuwar waɗannan yaran, manzo Allah ya ce sakamakon ta gidan aljanna. Haddathana Abu Asim anna Has bin Qahmin an Shaddad Abi Ammar An Auf bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ana, annabi ya ce ni karan kaina, wa imra'atun sufaha'ul khaddain, manzo Allah ya ce da wata mata mai dan kumatunta yalo yalo amma ya dan yi sirki da kaman jajajaja, shi na ce sufaha'ul khaddain. Asalinta balarabiya ce, launinta launin larabawa ne, amma fuskata ta canza, ta yi wani duhu-duhu, ta yi wani jajajaja, ta yi wani baki-baki saboda wahalar da take sha don kula da 'ya'yanta marayu. An gane? Manzala ya ce to ni da wannan matar, imra'atun amat, manzala ya ce ita matar, wata mata, matar ta zanto bazawara ce sanadiyyar mutuwan mijinta, Ahmad min zawjiha. Manzala ya ta zanto bazawara ce saboda mutuwan mijinta, fa sabarat ala waladiha, ta yi haƙuri wajen kula da ƴaƴanta, ta jure, ta daure, ta matse. Tana da buƙatar auren ta haƙura, tana da buƙatar ta ga ta je gidan wani ta haƙura, duk wani buƙata da shi a amma ta bari dan ta ga ya za ta tallafi waɗannan yaran su zamanto mutane kafin ta yi aure. Manzo Allah yake cewa ni da wannan matar ka hataini fil janna, annabi ce haka za mu shiga aljanna da ita, haka za mu shiga aljanna, ina gaba tana bina a baya. Me yasa? Saboda ta yi wani aiki shigen aikin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Manzo Allah ya zo ne ya sa mutane arna suna bautan gumaka, suna bautan wani Allah, ya tsamo su daga duhun kafirci, ya dawo da su zuwa hasken musulunci. Ita ma wannan kaman kace ta yi saving life in yaran nan ne wajen ta haƙo ta karan kanta rayuwarta. Shi yasa Allah sarki ya bata wannan baiwar, Allah ya bata wannan tagomashin. A wata riwaya ta Abu Dawud, manzo Allah yake cewa matar kuma kar ka manta yar dangi ce, babanta wane ne, kyakkyawa ce, masu neman aurenta ga su nan barjak saboda kyanta. Manzo Allah yake cewa amma ta katange kanta, ta katange rayuwarta saboda kula da marayunta. Manzo Allah ya ce har sai da ta aurar da su marayun gaba ɗaya, ko kuma ta mutu kafin ta aurar da su. Idan ta gama aurar da yayanta gaba ɗaya, ƴan mata duk ta musu aure, maza ta musu aure, daga nan ta iya yin aure, wannan babu komai. Ko muna ganewa? To amma kuma yaran yanzu matsala ce ko? Idan yaro ya girma har ya aure, idan mama shi ta ce aure, sai yaran su da yaƙi. A mama a wannan shekarun kuma aure kuma sai ka samu ɗan tena faɗa da kai ko? Babu na 79, babu adabul yatim, babin da zai karantar da mu ladabtar da maraya. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن شميسة العتكية قالت، شميسة العتكية تكي تشيوا ذكر أدب اليتيم عند عائشة رضي الله عنها فقالت، وترانا أنا زوني أجرنا أنا عائشة رضي الله عنها ما ترمى صلى الله عليه وسلم، sai aka ɗauko hira akan ladabtar da maraya. Wani irin dama musulunci ya bayar wajen a yi wa maraya ladabtarwa. Faƙalat, Nana Aisha take cewa inni la adribu yatima hatta yanbasitu. Tace kun ganni, ku ba ku dukan marayan da ke hannunku, da kuka ganin nan, ni fa nakan daki marayan da ke hannuna, nakan zane shi akai matakin da har ma sai marayan yayi birgima a ƙasa. Malamai suka ce duk dukan da bai sa yaro yayi birgima a ƙasa ba, dukan bai kai duka sosai ma yaron ba. In ga ka zane yaro har ya faɗa a ƙasa yana ta birgima, to bulala ta shige shi sosai. An gane? To take cewa nakan zana maraya har ma yayi birgima a ƙasa. Malamai suka ce Aisha nan akwai abin da ke nuna mana shine ya halatta kawa maraya dukan da zai ji zafi, amma kai manufarka shine dan ka gyara shi ba dan ya ƙara kangarewa ba. Gyaruwa kake so yayi, gyaruwa kake so kai. Sannan kafin kai dukan, ana so ka wa kanka hisabi kai a karan kanka wajen dukan. Shin yanzu idan na zana wannan marayan akan yayi abu kaza, sai Allah madaukin sarki ranar kiyama sai ya tsaida ni, sai ce alajiji ka zane wannan ɗan yayan naka maraya da ke hannunka, wannan ƙaninka maraya da ke hannunka, kai karan kanka yanzu ka wa kanka hisabi akan dukan kafin ka je gaban Allah. Idan kai ka wa kanka hisabi ka san akan dukan za ka yi furi a gaban Allah, to kai.
Idan dukan da ka san ka je gaban Allah ba za ka yi firi ba, to kar ka yi. Ana so ka dinga kawo wannan ma'aunin kafin ka zana maraya. Ka yi wa kanka hisabi kan dukan tukunna. Sannan akwai dukan da malamai suke cewa duka ne na soyayya da tausayi, shi ake so a wa maraya. Akwai dukan mugunta da ƙi, akwai dukan soyayya da tausayi. To dukan soyayya da tausayi ake wa maraya, ba dukan ƙiyayya ake wa maraya ba, da mugunta ake wa maraya ba. Kai kanka akwai wanda ya fara dukan yaro, kai ka san mugunta ne. An gane? Yaro mai shekara 12 ko 10 zaka dake shi, za ga mutum sai ya balla botirinsa, ya cire lin, ya rataye riga, zai daki yaro mai shekara 12. Ko kuma ga mutum ya naɗa hannu, ya dunkula hannu, yana kawai yaro bulo. Wannan dukan tausayi ne? Ba gyara ba ne. To ana so ka maraya dukan tausayi da kuma soyayya. Bayan ka dake shi, har ma wasu malamai suna cewa bayan ka dake shi ya ji zafi, sai ka ce kuma zo ka zauna. Ana so ka tambaye shi, me kai na zane ka? Me kai? Akwai littafi Tanzimul Usra, yadda ake gyara gida. Malami yake cewa sai ka tambaye shi, me kai na zane ka? Shi ni ma ban sani ba. A tunani, me kai na zane ka? Amma haka kawai ba abin da kamun zan dake ka? Sai shi a'a. To me yasa ka ce ba in baka muku ba zan dake ka ba? A saboda ba haka kawai ba, ai jiya baka dake ni ba, shekaran jiya baka dake ni ba. Shi yaron yanzu kaga yana so ya tabbatar da ba kiyayya ba ne sa ka zane shi. An gane sannan? To tuna me kai? Ka ce kar na fita. Yawwa, kai kuma sai kai me? Ni kuma sai na fita. Yanzu fitan da nace kai, da nace kar ka fita ka fita, laifi ne ko ba laifi ba? Laifi ne. Laifin ya kai in zane ka akai? Ya kai. Adadin bulalar da na maka ya kai adadin girman laifinka? Sai ce gaskiya an dan tai ne ma gaskiya an ma sassauta min. Yanzu nan ya gane cewa akwai tausayawa a cikin me? Bulalar da ka masa. In za ka yi duka, musulunci an hana dukan fuska. Imam Shafi'i a cikin al'um ya ce da Ibn Abdul a cikin Al-Istizkar suka ce duk inda yana da haɗari a rayuwar mutum zaka da yaro kar ka je wajen da duka. Akwai muhlikat, akwai wajajen da idan aka daki mutum akwai tendency zai iya mutuwa ko a masa barna a rayuwar shi da za a lalata mai rayuwa, to ba a duka ta wajen. Ka zo ka samu kuɗin mutum nan ka masa bulo ka bata mai koda, ko ka sami gindin kunne ba, me ake ce wajen nan? Muƙamiki ba? Nan ne muƙamiki nan, muƙamiki nan ne ko rawaya nan me gindin kunne ba? To nan misali ka zo ka daki ko ka samu zuciya, duk suna cewa har ma Imam Shafi na cewa idan za ka yi duka ko haddi za a yi, ya ce ana so a samu waje mai ɗan nama nama, irin su mazaunan mutum haka, su cinya, banda ciki ba a dukan ciki. In za ka yi bulala kada ka mutum bulala a ciki, dan za ta yi ta masa barna a ciki, ba a duka a ciki. Ka nemi wajen da yake ɗan tauri tauri, kamar tafin hannu ciki, tafin kafa ta baya, inda dai idan ka masa bulala ba za ka masa barna a rayuwarsa wani abu ya zo ya biyo baya ba. An gane? Nana Aisha radiyallahu anha akwai ƴaƴan ɗan uwanta a hannunta. Ka gari Abdurrahman, ka ga dai ƴaƴan ɗan uwanta ne. Ta riƙe su dole ne a kanta. Tunda ai kaga baban su ɗaya da Abdurrahman. An gane? Baban su ɗaya maman su ɗaya, da Asma ne daban. An gane? Uwar maman su Ummu Ruman. Da kaga ƴar ƴaƴan ɗan uwanta ne. Kuma baban ya rasu. Da haka shi ne wanda take zuwa makabarta fa ta ziyarce shi. Ƙaunar da take wa babansu sai ya dawo kan ƴaƴansa. Nana Aisha za ta zane yaro har yayi birgima ɗan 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 uwanta ka ce ba ta son shi? Malamai suka ce dukan da take ma wayannan yaran ɗan uwanta ɗin asalin so da ƙauna ne sa take musu wannan dukan. To kai ma haka idan zaka daki yaro ana so ka masa duka na so da ƙauna, ba duka na mugunta da ƙiyayya ba. Babu na 80. Babu fadli man mata lahul waladu. Babu da zai karantar da mu falalar da mutum ke samu idan ɗan shi ya mutu. Ɗanka idan ya rasu, musulunci bai barka haka ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa lokacin da yaro yake jikin uwa, uwa ta fi shakuwa da shi. Kun kula? Imma yana cinyarta, imma yana kafaɗarta, imma yana bayanta, duk da take dai yana nan a jikinta, to ta fi shakuwa da shi. Lokacin da yaron ya mutu uwa ta fi jin zafi.
Sama da kai ƙato gardi da har ka yi aure ka je can ma da iyalanka. Yanzu matanka ne za su ji jiki ba mamarka sosai ba. Mamarka ma da jiki amma ba irin yadda matanka za su ji jiki ba. Da yanzu matanka ne asirin su ya tonu. Malai sai ya ce haka. Eh mana. To da haka shi yasa yake cewa mutuwar ɗa yana jijjiga uwa ƙwarai da gaske. Shi yasa musulunci saboda nan jijjigan da take fuskanta sai musulunci ya mata goma ta arziki. An gane? Har ma malamai suke cewa jikin mace da jikin yaro sun fi kusa akan jikin yaro da jikin namiji. Jikin mace kaga idan ka ɗauki namiji da mace ka raba su kaso 100, namiji ya ɗauki kaso 70 ne, mace ta ɗauki kaso 30 ne. Kaga ta fi kama da yaro. Shi yasa kake ganin mace ba ta da gemu, ba ta da gashin ƙirji, hannunta ba katako katako haka ba. Eh mana. To amma kai yanzu yaro in kai aka ce misali ka shayar da yaro, ya zo zai kama mama ya ji wani gashi gashi, ba sai firgita ya tsorata ba? Jikin naka gashi nan wani kyam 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 hakan nan babu dan, ka gane ai ba irin jikin yaron ba ne. Yaron ba zai na dan jin wani, an gane, dan laushi laushi. Yasa Allah ya jikin mamarsu irin nasu. Abu kaɗan da zai sa yaro kuka, abu kaɗan yake sa mamarsu kuka. Daga yaro ya gama shi ta fashe da kuka, shi ma sai fashe da kuka. Shi yasa suka zanto kusan iri ɗaya hakan nan, gap ɗin kaɗan ne. To ita matar da ɗanta ya mutu, musulunci ya mata wani tagomashi. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبي هريرة يقول النبي صلى الله عليه وسلم ياتي لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد. Ba za a taɓa samun mutum musulmi ‘ya'yansa guda uku da ba su kai matsayin balaga ba su mutu, fatamassahu naru, kuma kaga wuta ta taɓa shi a ranar kiyama. Manzo Allah ya ce a'a, illa tahillatul qasami, sai dai kawai warware rantsuwa na Ubangiji. Allah ya yi rantsuwa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ubangiji ya riga ya yi silin, ya hukunta cewa kowa da kowa sai ya shiga cikin wuta, ko kowa da kowa sai ya wuce ta kan wuta. Is the hard way and the only way. Hanyar zuwa aljanna, in ka ganka aljanna malam, gwagwaran sabanin fahimtar dan Mas'ud ya ce ta cikin wutar za a wuce, dan Abbas a ta sama ne, siradin kenan. Siradin ma ai masifa ne. Wane ne sauƙin? Manzo Allah ce shi siradin kaifin shi ya fi takwabi kaifi, ya fi reza kaifi, sirintakan shi kuma ya fi gashi siriri. Wucewa ta kai shi ne masifa ko shiga ta cikin wutar ne masifa? Kuma ita ce kaɗai hanya zuwa aljanna. In kaga ka je ka ta nan ka wuce. Manzo Allah ya ce kowa zai wuce gwargwadon imaninsa. Wani zai wuce kaman walƙiya wul ya wuce, kamar ina a ce yanzu na to kawai sai ni gani na wuce insha Allah. Bayan hasiri za a sa da gina. To kaga ni a to shi ya mai uzuri da tije ne. Insha Allah dukkan mu nan yawwa. Mara ba ya ce yawwa, Allah ya sa dukkan mu yi wul kaman walƙiya mun wuce wallahi. Manzo Allah ya ce wani kuma zai wuce yadda ka san ingarman doki, rab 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 zai wuce. Haka manzo Allah ya ce can za a dinga ragewa har wani zai zo ya wuce tafiyarsa kamar ta hawainiya. Fa makdushin, annabi ya ce akwai wanda shi sai an faffarka shi kafin ya tsallake. Amma dai in ya tsallako bakin aljanna za mu zo muna masa sannu. Alhamdulillah, hanji a waje, kayan ciki a waje, tumbi a waje, ya tsage gida biyu, ana masa sannu. A da ƙyar na sha ba farki kama ni ba? Ai shi yanzu abin a masa barka ne, ba dai bai fada wutar ba. Kuma ƙarƙashin manzo Allah ya ce akwai kalalibun nar, akwai karnukan wuta, akwai ƙayoyi, kana wucewa suna fusgo ka karnukan nan, suna so sun ja ka cikin wuta. In ka samu ka tsallake kuma wallahi malam babu riga babu wando, din da suka kama tufatin ka suka riƙe. Dan adam yana wasa da lahira. Kai, la ilaha illallah, Allah ka tsallakar da mu. Allah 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 ka sa walƙiyan nan mu ne ƴan walƙiya Allah, mu wuce lokaci ɗaya wallahi. To manzo Allah ya ce in ka ga mutum ya ga wuta, to kawai sai dai in yana wucewa ta samanta a ce ina ne jahannama, a ce masa ga ta ne leƙa, kawai ya wuce. To wannan ne kawai zai sa ya ga wuta.
Ko ya shiga ta cikinta amma ba za ta ƙona shi ba, wani ne kawai zai ga wuta. In ba haka ba, in dai 'ya'yanka guda uku suka rasu, kai dogara ga Allah, kai juriya, ka maida al'amarinka ga Allah, ka nemi lada wajen Allah, sakamakon kenan. Amma banda manzo Allah ya ce ba, ya ce fa ta sabab za mu ji a gaba, sai ka dangana ga Allah kenan, banda wanda ya raki yayi wayyo wayyo, na shiga uku, na lalace, ina zan sa rayuwata, asirina ya tonu, ɗana ƙwaya ɗaya ya mutu. Idan baka yi dogara ga Allah ba to baka ciki. Akwai ciwo kam, amma abin da ake buƙata shine fasabrun jamil, kai kyakkyawan haƙuri wanda Allah zai baka ladan shi. To manzo Allah ya ce in dai yaranka guda uku suka mutu kaga wuta, manzo Allah ya ce sai dai warwarewar rantsuwa kawai. Hadisi 144, haddathana Umar bin Hafs bin Ghiyas قال حدثنا أبي عن طلق بن معاوية عن أبي زرعة عن أبي هريرة أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم بصبي. وتماتا إن جي طلق بن معاوية daga Abi Zur'a daga Abi Huraira. Abi Huraira yake cewa wata mata ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ɗan yaron ta ƙarami jariri. Faqalat, sirci Annabi, ud'u lahu, tace ya manzon Allah ka wa wannan ɗan nawa addu'a. Sabai haka suke da neman albarkar manzon Allah. Idan aka haifi yaro sai a kawo shi wajen Annabi, Annabi sai ya ce a kawo dabino, manzon Allah ya tauna ya tauna ya tauna ya tauna, sai ya sa wa yaron dabinon da yawunsa a bakin yaron. Duk yaron da aka masa wannan a cikin sabon ya tashi na zama extraordinary, na daban. Duk iyaye suka haifi ɗaya su kawo Annabi, manzo Allah ya masa addu'a ya sa masa suna. To amma yanzu malamai suka ce kai baba kai zaka tauna dabino ka guntsa yaro wanka a baki. Sannan malamai suka ce kai ma idan kana da wata matsala da zaka yi sa wa ɗan cuta, ka bari mamashi ta masa. Idan maman na da matsalar sa yaron cuta, baban yayi. Idan dukkan su biyu masu matsaloli ne, a bari, dama ba wajibi ne, a bari. Dan rayuwar yaron ai tana da muhimmanci, kar a jefa shi a cikin haɗari. To ya ce ya manzo Allah ka masa addu'a. Faqad dafantu thalathatan, tace ya manzon Allah na kafin na haifi wannan na binne guda uku. Wabi kenan ba? Me wabi? Ita ce wadda take haifuwa yaranta suna mutuwa, ta haifi yaran su mutu, ta haifi yaran su mutu. Mun tace wallahi ya manzo Allah na binne guda uku. Faqala annabi sai ya ce ihtazarti bi hizarin shadidin minan nari. Manzo Allah ya ce tab alhamdulillah, ai kin katangu, kin samu wata kariya da wata kariya mai tsananin ƙarfi daga wutar jahannama. Wayannan yaran garkuwa ne gare ki. Akwai riwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama za a ce wa yara ƙanana da suka rasu a farfajiyar filin hisabi, za a ce ku tafi aljanna can ku je ku shiga ku. Sai ce a ya Allah to ga mamanmu ga babanmu a waje. Sai Allah ya ce ana hisabi. Sai to ya Allah muna so mu ba za mu shiga ba tukunna sai an ba mu mamanmu da babanmu. Allah za a yi ta hisabi, a yi ta hisabi. Can Allah zai ƙara ganin shi, ah ku ba an ce ku shiga aljanna ba, Allah ya san da su. Ya ce ya Allah muna so a ba mu ceton mamarmu da babanmu ne. Mama da baban ko masu laifi ne. Ita maman tana rage kuɗin cefa ne wa da Allah. Shi ko baban mugu mugu ne shi ma. To Allah sai ya ce to shikenan an ba ku ceton iyayenku. Sai su kama hannun mamansu da babansu sai su kai su aljanna. Haihuwa ta yi rana. An gane? Wata mata da muna karanta hadisin nan da mata, da na karanta wannan hadisin sai na ta ce alhamdulillahi. Na ce mama ya dai? Ta ce malam huɗu na binne. Ta ce ban taba jin daɗin gwanda da suka mutu ba sai yau. Kullum na tuno sai in fara kuka, amma yanzu ai cewa ma ne ashe gwanda da suka mutu. Eh, gwanda da suka mutu za su katange ta daga wutar jahannama. Eh fa. Hadisi 145, haddathana Ayyash قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد الجريري عن خالد العبسي قال مات ابن لي. خالد العبسي yake cewa wani ɗana ƙarami ya rasu. Fawajadtu alaihi wajadan shadidan. Yace kai gaskiya sai na ji zafin mutuwar sa a raina, matuƙar jin zafin mutuwar. Yaro ƙarami yana ɗan faruwa da rai ai. Alwalad alwa, yaro yana ɗan faruwa da ranka sosai.
Ka zo zaka fita ya fashe ma da kuka, ya ce sai ka ɗauke shi. Ka ɗauke shi, an zo bakin ƙofa, mamashi ta ka hannu, ya ce sai dai ka tafi da shi wajen aiki. To zaka ji ana miƙa maka bulo, yaro yana hannu ne? Ai kaga ba zai yiwu ba ai. Dole a ajiye shi a je a nemi kuɗin pampers ko? To wannan fitan da zaka yi sai ka dinga tunanin yaron. Ka dawo, kana dawowa ya fara ba ba oyoyo. Wannan yakan sa ka ji ya shaƙu da kai, sai a kanka zai yi bacci. Idan bakka nan ba zai kwanta ba sai ka dawo. Irin wannan sai sa yaron sai dan faru da zuciyarka. To shine sai shi wannan sahabin dan shi ƙarami ya shaƙu da shi. To yaron sai ya rasu, sai ya zama ya shiga damuwa matuƙa akan mutuwar yaron. Fa'ultu ya Aba Huraira, shi wannan Khalid al-Absi sai ya ce, sai na ce ya kai Abu Huraira, ma samaita minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shay'an taskha bihi anfusana, shin baka ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wadda taskhaya bihi anfusana, wadda rayukanmu taskha bihi anfusana, wadda rayukanmu za su daɗaɗa da jin wannan saƙon da ka ji a bakin Annabi game da mutuwar yara? Dai zana magana kesa akan mutuwar yara ne. Baka ji wani abu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda zai daɗaɗa min raina akan mutuwar yara ba, wadda Annabi ya faɗa game da mutuwar yara, an mautana, game da mamatanmu da suke mutuwa? Qala samitu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce kware da gaske na ji da kunne na Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa sigarukum da'amisul jannati. Manzo Allah ya ce ai yaran ku ƙananan nan da kuke gani, manzo Allah ya ce masu kutse ne a gidan aljanna. Damis shine tadpole shrimps. Akwai wani ɗan tsutsa ne a cikin ruwa, tadpole shrimps shine sunan shi da turanci, tadpole shrimps. Wato yana da ɗan jikinsa yayi kama da jikin gwazarma ta baya, amma kansa kuma yana da ɗan kanshi yana da ɗan faɗi haka ta gaba kaman kan kifi mai ɗan faɗin nan, amma ƙwaro ne. An gane, yana daga cikin irin marine animals ɗin nan. Eh, bai wuce irin gwazarma haka a girma. To shi wannan du'amus ɗin shine sunan shi da Larabci du'amus. Shi wannan du'amus ɗin baya iya rayuwa sai a ruwa. Ku riƙe hikimar da yasa manzo Allah ya ce da amisul janna, baya rayuwa sai a ruwa. Sannan babu wani level na ruwa da shi baya kutsawa ya je shi. Akwai dabbobi da suna cikin ruwa, amma suna da limitation a cikin ruwa. Akwai wanda bai iya zuwa extreme end na ruwa, bai iyawa. An gane? Saboda lack of oxygen da nutrients da ke wajen. Wani kuma a sama yake rayuwa, wani a kaza yake rayuwa. Yanzu ko da masu kamun kifi, an fi kama da daddare. Me yasa aka fi kama kifi da daddare? Ba wanda ya taba tambayan bakware me yasa aka fi kama kifi da yawa da daddare? Da rana suna ƙasa ba? Yanzu misali idan ka shiga kogi da rana zaka yi wanka, ina ne yake da ɗumi, ina ne yake da sanyi? Kai ko kace me? Yawwa, ƙasa ba yana da sanyi. Da yaushe? Da rana. Da daddare fa to da daddare sai ka juya. Ƙasan ne yake yin ɗumi sai ya dame su ya siyo sama, sai a samu damar kamawa. Haka Allah ya tsara. Kuma mu ma siyo sama ai abinci za mu ci. In sun zauna ƙasa ina za mu ci to? Eh, Allah da ya tsara sai ba wa wasu dama su ci abinci. To shine yake cewa to wannan dabbar ita a cikin ruwa babu inda ba ta shiga, babu lokacin da ba ta zuwa ko ina. To malamai suka ce hikimar da ya sa manzo Allah ya ce da umus a nan, ƴaƴan mu ƙanana, yara ƙananan nan da suke mutuwa ba su balaga ba, a cikin aljanna babu inda ba sa kutsawa su shiga. Yadda ka san wuldanin mukhalladun, yaran ƙananan aljanna da ake halicce, za a halicce su aljanna, to su ma haka suke ko ina suna shiga. To su ma wa'annan yaran ko ina suna shiga, ko ina. Har ma suka ce baba zai iya cin albarkacin ɗa, zai iya cin albarkacin ɗansa. Baba zai iya cin albarkacin ɗansa. Idan yanzu kana so ka ga wani gidan wani annabi ko wani salihin bawa ko wani shahidi ko wani abu haka, kai ɗin aikin ka bai kai ka je ba, to sai ka kama ɗanka, sai ka kama hannun ɗanka. To shi ɗan yana da license shiga ko ina aljanna, yana da license free airtime, ko ina zai shiga. To sai ya kama hannunka. Kaga yanzu baba a baya, yaro a gaba, sai ya riƙo hannunka kana bin shi a baya zolo zolo ko ina.
Sai ce nan za mu shiga nan, sai a buɗe, sai a shiga nan gidan wane wane, nan gidan Mike sallallahu alaihi wasallam, nan gidan Sayyidina Abubakar Siddiq, nan gidan kaza. To shi ne du'amus ɗin, ko ina suna kutsawa su shiga gidan aljanna. Idan yara suka mutu suna ƙanana, to da amisul janna, to su masu kutse ne a gidan aljanna. Da haka suna rayuwarsu yadda suka ga dama, babu wani gida da ake hana su shiga. Kai da ƙasar ran mumini, kai da manzo Allah ya faɗa mana hadisi, idan mumini ya rasu, ran shi zai zanto kaman wani tsuntsu, ruwayar Ahmad, zai zanto kaman wani tsuntsu ne, za a yi shi kamar wani fitiltulu ne a jikin wata itaciya a gidan aljanna. Manzo Allah ya ce da haka rayukan za su dinga firewa suna shiga duk inda suke so a cikin gidan aljanna. Kamar da kasan kana mafarki kana bacci, ko zaka ganka a wasu secondary school ɗinku, ko ka ganka a Makka, ko ka ganka a wani garin da baka taɓa zuwa ba, ranka ne ya je wajen ai. Shi zaka iya ganin wani abu haka ɗin. To da haka idan ka mutu, ranka duk wani jin daɗi da ka san mutum yana buƙata, ran shi zai ji wannan daɗin a gidan aljanna. Kawai gangan jikin ne a haɗa da ranka samu complete jin daɗi, shine sai an tashi kiyama. Amma matanka na hurul aini, jin daɗinka na aljanna, gidanka na aljanna, komai a babin ranka haka zaka na gani. Amma ka samu jin daɗin cikakke, to wannan shine sai an tashi kiyama, an haɗa gangan jiki da rai, sannan sai ka ji daɗin gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad.